Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Majalisar Dokokin Jihar Kano ta musanta rahotanni da ake yadawa cewa tana yunkurin sige mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi watsi da rahotanni da ke ikirarin cewa ta fara wani yunkuri na sige mataimakin gwamnan jihar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Majalisar ta musanta jita-jitar da ake yadawa cewa ta fara shirin sige Aminu Gwarzo, inda ta bayyana rahotannin a matsayin marasa tushe ballantana makama. A wani rahoto da Tribune ta kawo, majalisar ta bayyana cewa babu wani kuduri ko yunkuri a gaban membobin majalisar Kano da nufin sige mataimakin gwamna. Ta kuma yi ikirarin cewa an kirkiri waɗannan rahotanni na karya ne kawai domin hasada takaddama ta siyasa da bata da amfani a jihar Kano. Da yake magana da manema labarai a ranar Asabar, mai magana da yawon shugaban majalisar Kano Kamaluddin Sani Shawai ya ce jita-jita da yake yawo a wasu kafafen yada labarai ba gaskiya ba ne. Babu ko kuduri ɗaya ko wani yunkuri a cikin majalisar nan na sige mataimakin gwamna. Waɗannan rahotanni karya ne, don haka ya kamata jama'a su yi watsi da shi. Mataimakin gwamnan na ci gaba da gudanar da ayyukansa tare da cikakken goyon bayan majalisa, in ji Shawai. Ya yi kira ga jama'a da 'yan jarida da su tantance bayanai kafin wallafawa, yana mai nuni da cewa rahotanni da ba su da tabbas na iya lalata kwanciyar hankalin siyasa da kuma amincewar jama'a. Wannan dambarwar ya biyo bayan wasu kalaman da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida Comrade Ibrahim Abdullahi Waya ya yi a wata hira da gidan rediyo. Kwamishinan ya yi kira ga mataimakin gwamna da ya yi murabus saboda ya ki bin tafiyar siyasa da gwamna Abba Kabir Yusuf ke jagoranta, duk da cewa mataimakin gwamnan bai fito ya ce uffan ba kan wannan jita-jitar. Majiyoyi daga cikin gwamnatin jihar sun tabbatar da cewa yana nan yana gudanar da ayyukansa na yau da kullum kamar yadda aka saba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.